Sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugabar 'yan adawar Faransa Marine Le Pen ta shaidawa magoya bayanta cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da hukuncin da aka yanke mata akan almubazzaranci da dukiyar ƙasa. Masu baiwa shugaba Trump shawara na ci gaba da kare sabon harajin da ya ƙaƙaba a wannan mako duk da ruɗanin da kasuwannin hannun jari suka shiga. Ƙungiyar agajin Falasɗinawa ta Red Crescent ta yi kira a gudanar da bincike mai zaman kansa don waɗanda ke da hannu a kashe jami'an agajin gaggawa a Gaza su fuskanci hukunci. Yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewar motsa jiki na mintuna 10 ne yake yi wa zuciya tasiri. Likitoci sun bayyana sau nawa ake buƙatar mutum ya motsa jiki don samun kyakkyawan sakamako.
In mutum na motsa jiki, za ga mutum baya tsufa da wuri, mutum za ga jikin shi yayi kyau. Akalla ya kamata a ce mutum yana yin atisaye su uku a sati na minti 30.
Muna tafi da ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya bayan kun saurari taɓa kiɗi taɓa karatu. To amma da farko ga labarin duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Shugabar 'yan adawa a Faransa Marine Le Pen ta shaidawa magoya bayanta cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da hukuncin da aka yanke mata kan almubazzaranci da dukiyar ƙasa, lamarin da ya sa aka haramta mata tsayawa takara. Shugaban jam'iyyar ta Jordan Bardella ya shaidawa gangamin magoya bayanta cewar kotu ta yanke mata hukunci ne don a hana ta shiga takarar shugabancin ƙasa, abin da ya kira kaiwa dimokuraɗiyya hari kai tsaye.
Dans cette affaire, mes amis, ce n'est pas seulement Marine Le Pen qui est injustement.
Jordan Bardella, shugaban jam'iyyar Marine Le Pen, ya ce a wannan gabar abokaina ina tabbatar muku ba iya Miss Le Pen aka yi wa rashin adalci ba, ita ma dimokuraɗiyya an shaƙe ta. To amma shugaban jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron ya goyi bayan hukuncin, inda ya ce ka yi sata ka biya. Ya kuma bayyana takaici game da yadda wato shugaban ƙasar Hungary Viktor Orban yake sanya baki a harkokin ƙasar Faransa. Masu baiwa shugaba Trump shawara na ci gaba da kare sabon harajin da ya kakaba a wannan mako, duk da ruɗanin da kasuwannin hannun jari suka shiga. Sakataren Baitulmalin Amurka ya ce babu dalilin hasashen koma bayan tattalin arziki, ya kuma bayyana faduwar farashin hannun jari da gyaran takaitaccen lokaci. Mr. Scott Bessent ya kara da cewa sanya harajin ya baiwa Mr. Trump wata muhimmiyar dama. Tuni sama da ƙasashe 50 suka tattauna game da sabuwar yarjejeniyar kasuwanci.
More than 50 countries have approached the administration.
Sakataren Baitulmalin Amurka ya ce sama da ƙasashe 50 sun tuntuɓi gwamnati, sun jima suna taka mummunar rawa, kuma abu ne da ba za a iya cimma matsaya a kansa cikin kwanaki kalilan ko cikin makonni ba. An samu cikakkun bayanai game da yadda mai baiwa shugaba Trump shawara kan harkokin tsaro ya sanya wani ɗan jarida a dandalin sada zumunta da ake tattauna shirin Amurka na kaiwa ƙungiyar Houthi hari a Yemen. Kafar yaɗa labarai ta CBS ta tabbatar da cewa an sanya editan mujallar Atlantic bisa kuskure bayan aikawa Mike Waltz bayanansa ta saƙon imel. Wayar Mr. Waltz ta adana bayanan ɗan jaridar ƙarƙashin sunan Brian Hughes, jami'in da ya tura saƙon imel ɗin. Abin da ya sa Mike Waltz sanya Mr. Goldberg a cikin dandalin sada zumuntar na manhajar Signal, kuma babu wanda ya gano kuskure ne tsakanin mambobin dandalin. Gazawa a tsaron dai ta sanya gwamnatin Trump jin kunya. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya yi jawabi a taron magoya bayansa a birnin Sao Paulo. Ya nemi a yi afuwa ga mutanen da aka samu da laifin afkawa gine-ginen gwamnati a watan Janairun shekara ta 2023 bayan ya faɗi a zaɓen shugaban ƙasa. Shi ma Mr. Bolsonaro na fuskantar shari'a bisa yunƙurin hamɓarar da wanda ya gaje shi, shugaba Lula da Silva.
Ƙungiyar agajin Falasɗinawa ta Red Crescent ta yi kira a gudanar da bincike mai zaman kansa don waɗanda ke da hannu a kashe jami'an agajin gaggawa 15 a Gaza su fuskanci hukunci. Sojin Isra'ila ne suka harbe su a watan da ya gabata. Wani hoto da aka fitar daga wayar ɗaya daga cikin waɗanda ibtila'in ya ritsa da su ya nuna tabbas motar ma'aikatan na ɗauke da alama, abin da ya ƙaryata ikirarin Isra'ila.
We need justice for the victims and we without this.
Mai magana da yawun ƙungiyar Red Crescent Nebel Farks ta ce muna neman a yi wa waɗanda abin ya shafa adalci, idan ba a yi ba to za a ci gaba da tafka irin waɗannan laifuka. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Imam Saleh. Imam Saleh, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To barkanmu dai Haruna Shehu Tangaza, da fatan an yi sallah lafiya kuma.
A lafiya lau muke sallah.
To Allah ya karɓi ibadunmu.
To amin amin.
Madalla.
Ina ganin labarin farko da zamu fara shine labarin wani ɗan majalisar dattawan Amurka da ake kira Cory Booker.
Na jam'iyyar Democrats kenan.
Yawa, wanda a cikin makon nan da ya wuce ya kafa tarihin gabatar da jawabi mafi tsawo a tarihin Majalisar Dokokin Amurka.
Turka shi.
Ka san awa nawa yana jawabi?
Har awa nawa ya haka, Haruna?
Sanata Booker ya kwashe awa 25 da minti 4.
Awa 25 ko dai minti 25?
Awa 25 da minti 4 na jawabi. Kwana ɗaya da awa ɗaya.
Kwana ɗaya da awa ɗaya. Turka shi.
Ya fara jawabin ne tun ƙarfe 7 na yamma na ranar Litinin kenan. Shi ne bai gama ba sai ƙarfe 8 da minti 6 na yammacin Talata.
Amma yakan tsaya ya ɗan sha ruwa haka, ya ci abinci ko ya kewaya haka ya dawo ko dai?
E, yakan yi, amma kuma duk ba wani abu ne mai tsawo ba. Za ka ga watakila wani lokaci minti 5 ne, minti 10, amma dai jawabin ne yake ta yi. Amma ka'idar irin wannan jawabin shine ba za ka zauna ba, za ka kasance a tsaye a duk tsawon lokacin, kuma ba za ka ma je makewayi ba a tsawon awa
Amma shi ko me yake cewa haka, Haruna? Bai gama faɗa ba fiye da kwana guda.
Yana jawabi ne kan yadda yake ganin manufofin shugaba Donald Trump za su karya tsarin demokradiyyar Amurka, za su jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. To amma ka san ashe shi irin yin wannan dogon jawabin a majalisar dokokin Amurka ba bakon abu ba ne.
Naji.
Amma dai shi ya karya tarihin da aka karya a baya ne, wato tarihin da ake da shi a baya na jawabi mafi tsawo a wannan majalisa ta dattawan Amurka shine wanda wani ɗan majalisa daga jihar Texas, wato Senator Ted Cruz Ɗan jam'iyyar Republican.
Na Republican kenan.
Ya yi wani jawabi a shekara ta 2013 shi kuma akan adawa da manufar tsarin kiwon lafiya na Obamacare lokacin mulkin Obama da aka fito da shi.
Naji.
Lokacin ya ɗauki awa 21 yana jawabi a gaban majalisar dokokin Amurka.
To amma Haruna, na san da yake majalisa ta tara 'yan majalisa da yawa waɗanda su ma za su buƙaci su tofa albarkacin bakin su. Ya ake ana ba su irin wani lokaci haka, ba su filin ake yi kawai su ta yi?
Abin da suke yi shine za su zaɓi lokaci kuma sai majalisa ta amince masu cewa ga abin da za su gabatar.
Ya zama na lokacinsu ne su kaɗai kenan.
Haka, Eh, lokacinsu ne su kaɗai, ba wai a irin zama ne za a yi kaɗa ga hannu shugaban majalisa ya baka dama ka yi magana ba, a'a. Lokaci ne za a ware na musamman da shi ɗan majalisa zai buƙata a ware mai domin ya yi jawabi kan wani abu da ke damunsa.
Turka shi.
To an ce wanda ya fara assasa wannan dogon jawabi a gaban majalisar dokokin ta Amurka shine Senator Strom Thurmond, wanda shi kuma ya yi jawabi na tsawon awa 24 da minti 18 a shekara ta 1957. Shi kuma a lokacin Yana jawabi ne domin nuna adawa ga wata doka da aka fito da ita da ake kira Civil Rights Act.
To amma ni abin da ke ban mamaki, Haruna, anya mako shi wannan sanata zai samu waɗanda za su zauna saurare shi tsawon wannan lokaci?
Kwarai kuwa, ai an samu sun zauna kuma sun saurare shi, sai dai kamar yadda ka sani watakila wanda duk yake da lalura zai fita. Sannan shi ma kawai da yake yana son ya kafa tarihin wannan yin dogon jawabin ne, bayan da ya gama bayani game da gundaren abin da ya kawo shi, wato manufofin shugaba Donald Trump, sai ya koma tattauna wasu abubuwa da suka shafi kamar harkokin wasanni da wasu batutuwa da suka shafi a asalinsa a zamansa na bakar fata ɗan asalin Amurka, yadda aka kawo iyayensa a zaman bayi.
Naji. Wato ya ba da tarihinsa kenan.
Eh, da ƙarshe ya kasance gashi yanzu a majalisar dokokin Amurka. Sannan kuma kamar ya buɗe fagen tambayoyi wasu masu sauraron sa, wato abokan aikinsa sanatoci, suna masu tambayoyi kuma yana ansa. To ka je da shi Sanata Cory Booker ya kafa wannan tarihi na gabatar da jawabi mafi tsawo a majalisar dokokin ko kuma dattawan Amurka, Imam.
Lalle ya yi ƙoƙari, Haruna. To Haruna, da yake kayi batun Amurka, ni ma labarin da nake da shi a nan na kafa tarihin ne kamar yadda naka yake.
A Amurka ɗin?
Shi ma a Amurka ƙwarai da gaske. To amma shi wannan shi ne karo na biyu ma da ya kafa irin wannan tarihi.
To.
Wato ya kafa tarihi ne a matsayin mutumin da ya fi kowa yin irin atisayen nan da za ka ga mutane suna kama ƙarfe suna ƙasa suna sama haka da ake kira pull up. To shi wani mutumi dama kamar da na ce, Haruna, ya taɓa kafa wannan tarihi a baya, inda ya yi shi wannan motsa jiki sau ɗaiɗai har 8,100.
A cikin awa 24.
Kwarai da gaske, a rana guda ba.
To a wannan karon sau nawa ya yi?
Wannan karan sai ya yi sau ɗaiɗai har 10,001. Kuma abin da ya faru shine saboda an samu wani ɗan Australia da ya karya wannan tarihi nasa.
Wanda ya kafa a baya.
Yawwa, bayan ya yi 8,100, sai aka sami shi wannan ɗan Australian ya yi 8,600. Kaga wato ya zarce shi da har 500 To sabida haka shi ko sai ya sa rana domin ganin cewa ya karɓe wannan kambu nasa wanda aka amshe mishi a kwana guda.
500 kenan, eh. Na'am.
To sai ya fara wannan motsa jiki, shine ya yi ɗaiɗai har guda 10,001.
Kaga ya sara ta sosai ta yadda
Kwarai da gaske, kafin a kamo shi ba ƙaramin aiki ba ne.
Eh.
To yanzu dai su kundin adana tarihi na duniya da ake kira Guinness Book World of Record sun tabbatar masa da wannan nasara tashi.
Cewa yanzu ya sake kafa tarihi a zama wanda ya fi
Haka. yin wannan motsa a duniya
motsa jikin da yawa cikin awa 24.
Haka. To kuma Haruna, wannan abu ya samu farin jini a wajen jama'a domin har ma an riƙa tara masa kuɗi haka a shafukansa na sada zumunta saboda irin bajintar da ya nuna. Ya samu wajen dala 35,000, wato kwatankwacin naira miliyan 53 kenan a kuɗin Najeriya, waɗanda daga baya ya sadaukar da su ga wata ƙungiyar taimakawa gajiyayyu. Kaji shi wannan labari, sai mu je ga labari na gaba.
Imam, labari na gaba labari ne na wani yanki ne mai kyawun gaske a ƙasar Italiya.
Haka.
Wanda za a biya ka kuɗi har euro 100,000.
To fa a kyauta ko kuwa?
A kyauta, wato kamar kwatankwacin kusan ya kai miliyan 170 na naira.
Turka shi.
Za a baka su kyauta idan ka amince za ka koma wannan yankin da zama.
To ai Haruna, ina ganin kawai sai mu tattara kawai mu
koma.
A to yanzu ka ga abin da ake yayi kenan a Najeriya. Kowa sai tattara ko watsan sai je zai gaba.
Abin da ke faruwa shine shi wannan yankin gidajen da ba mutane a ciki sun fi gidajen da akwai mutane a ciki yawa a wannan tsibir.
To akwai mutane ne da suke rasuwa?
Eh, ka san tun da ba su da yawan haihuwa ɗin nan, watakila zaka ga mutum ba su yawan haihuwa kuma ba yawan samun zama tare watakila. Tun da kaga da mutum ya kai shekara 18 shi ma zai bar gidansu, ko mace ne ko namiji ya bar iyayensa. Kuma iyayensu tsufa har su rasu, watakila sai dai a bar makare ko wata kyanwa gado haka. To da haka ne da haka ne har aka samu mutanen da ke zaune, gidajen da mutane ke zaune ba su kai yawan gidajen da ba mutane a ciki ba. Ake neman mutane su zo su zauna a wannan yankin. Za a baka kuɗi har euro 100,000 domin ka gyara gidan.
Ka kuma wataƙila samu wasu abubuwa kayan alatu ka saka a ciki ka zauna. Amma kun ho akwai sharaɗi.
To.
Sharaɗin shine dole dai sai ka gyara wannan gidan, sannan kuma dole sai ka amince za ka zauna a wurin nan aƙalla shekara 10 baka tafi ko ina ba.
To amma su me yasa suke son haka?
To, saboda ana son wataƙila a cika garin, wataƙila domin a samu ci gaba, a samu kasuwanni su cika, makarantu su cika.
A bunƙasa shi. Haka. Amma na san masu sauraro za su so sanin wannan 'yan ƙasar kawai ake gayyata ko kuwa a mutane daga faɗin duniya baki ɗaya.
To, a cikin wannan labarin dai da jaridar The Mirror ta kawo ta Burtaniya, ba ta kawo wannan labarin ba, amma dai ta ce sunan wannan yankin shine Tarantino.
Kuma a nan Italiya ɗin.
A nan Italiya. Yanzu dai abin da su mahukuntan wannan yankin na Tarantino suka ce, duk wanda ke son ya koma can da zama, to za a ba shi waɗannan kuɗaɗen euro 10,000 domin ya gyara gida ya zauna, amma zai zauna ne shekara.